Ita ba za a ga laifinta ba Umma. Saboda yanzu ko yaya je misali gidana sai a ce a matsayinta na mata ta wulaƙanta shi kaza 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 kaza, abu ya zo ya zama wani iri. Shi dai ya kamata a gaya masa ba shi da haɗi da gidana kar ya ƙara zuwa.
Ni dai abin da na gaya maka, kawai ka ja matarka kunne ka hana shi zuwa gidanka, abun ma in zai yi kawai ka kai ta gida ta je ta huta. Zuwa wani lokaci kafin komai ya daidaita, ta je gida ta huta.
Gida kuma Umma? Umma ya laifin wani zai shafi wani kawai saboda shi kuma kawai sai in tura matata gida Umma.
In ka ƙi, ni da kaina zan raba auren ku.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ni'mal wala wa ni'mal masir. Ba na son wani bincike, kawai abin da na faɗa shi za a yi.
Zan tafi.
Shikenan sai an jima. Wannan yaro ni da bai dawo ba ya fi min kwanciyar hankali, da zaman sa yayi a can ya fi min kwanciyar hankali. Wace irin masifa ce wannan? Yanzu yaron nan ya ji wannan badakala ai an shiga uku, tashin hankalin ya fi na da. Allah, Allah ka rufa wannan asiri, Allah sa kai yaron nan ya ji wannan magana. Ayyo Allah na.
Hello? Lafiya. Kin ga duk ba wannan ba yanzu. Ki san menene abin da ya faru da ni ɗazu kuwa?
Kuma gashi yana shirin ƙara faruwa da ke ba.
Dan Allah dan Annabi wai me na yi maka ne dan Allah kake bibiyar rayuwa ta haka?
Babu komai. Kin ga yanzu ni fa taliya na zo in ci. Zuwa ne ki je ki sulala min taliya in ɗiba.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Je ki sulala min taliya in ɗiba wanda ya kani kenan.
Dan Allah dan Annabi na roƙe ka kada ka kashe min aure na dan girman Allah. Wai menene laifina dan kawai na aure yayanka?
Kin ga idan har kina son zaman lafiya ki zauna a gidan nan, zaman ki ya ɗore, to dole ne ki min biyayya. Dole ne duk abin da nake so a fayi min shi. Idan ku aka samu matsala to komai zai iya faruwa dan kin san me kika yi a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah menene laifina saboda na auri yayanka? Me laifina dan na auri yayanka dan Allah?
Assalamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idris, gaskiya ban so zuwanka ba. Da baka dawo ba da ya fi min kwanciyar hankali. Zuwanka ya tayar min da hankali. Ban ga amfanin zuwan nan naka ba wallahi.
Ah, amma dai ni ban taɓa ganin inda gaskiya uwa take ƙoƙarin ƙin ɗanta take gudun shi ba wallahi Umma.
Ba gudunka nake ba, halinka nake gudu. Wannan tashin hankalin da ka zo min da shi, da baka zo ba ya fi min kwanciyar hankali. Haba Idris, wata irin rayuwa ce wannan?
Umma, Gaskiyar da na faɗa shine zai ya zama wani abu. Umma, ni fa tun da fa gaskiya lokacin da muke yara fa kike nuna mana bambanci tsakanina da yaya. Wannan dalilin ne yasa fa nake miki kallon kamar ba ke kika haife ni ba wallahi.
Ah, to ai dole in bambanta ku saboda halin ku ma ya bambanta. Shi yaro ne shiryayye mai hankali, kai kuwa ga ka nan ka je nan ka tsalla can ka tafi can ka tafi can, ban isa in ce ka bari ka bari ba. Shi ko in nace ya bari zai bari, in nace kar yayi ba zai yi ba. Amma kai ka biye wa abokanan banza sun lalata ka. Duk a cikin abokanansa ka ga mutumin banza a ciki, mutanen kirki ne. Saboda haka dole in bambanta ku, kuma bakin ka nake ba halinka nake ki. Wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah? Abin da ka zo min da shi yanzu da wani idon zan kalli wannan yaron? Saboda haka ka tattara in za ka koma ma ka koma ka tafiya ka yafi min zaman lafiya.
Amma Umma, yanzu fi sabilillahi na ce miki ni yanzu na shiryu. Na dawo daidai ko ɗan wannan gaskiyar da nake faɗa Umma, idan abu ya zo akan gaskiya. Yanzu na daina ƙarya, in abu ya zo na gaskiya kawai zan faɗe shi. Ina gani yanzu wannan abin da na faɗa ku kuna kallon kamar ni bani da hankali. Kuna min kallon kamar ban san me nake ba. A yi bincike za a gane abin da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Iya wannan gaskiyar da nake faɗa ma Umma ya kamata a ɗan yaba min. Ki ce na yi ƙoƙari kuma ki ɗan ji koya ne a rai kina so na, amma kullum jiya yau abin da aka yi sai kawai kullum jiya yau.
To Allah sa ka shirya, Allah sa ka shirya ka ɗore akan shirya ɗin. Amma na abin ai tashin hankali ne ba shi da daɗi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ka.
Amin.
Nan da wata. Dan girman Allah, dan alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi haƙuri ka zauna ka saurare ni. Tun jiya kake ba daidai ba. Na yi ƙoƙarin in jure wannan shirin naka amma wallahi ba zan iya ba. Na kasa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri dan girman Allah. Kuma menene ka sanar da ni laifina, wallahi zan karɓa.
Safiya, in dai da gaske kin san girman Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ki yi min magiya ya haɗa ni da darajarsu da girmansu. Ina so ki bani amsar abin da na kwana na tambaye ki, kuma ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Menene abin da ke tsakaninki da ƙanina Idris?
Haba dan Allah babe. Wallahi na faɗa maka ni ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba in ba jiya ba. Wallahi kafin jiya ban san shi ba. Kuma babu wata alaƙa da ke tsakanina da shi ko ta kusa ko ta nesa. Wallahi ni wallahi babu abin da na sani akan wannan lamarin. Sanin kanka ne fa ba zan taɓa munafurtar ka ko kuma in ɓoye maka wani abu mai amfani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Gaskiya Idris, ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya Idris ka zaƙe da yawa. Da za ka je gidanta ka je inda take Idris. Dan tana auren ɗan uwanka? Me zai kai ka ka dinga yawan zuwa gidanta? Yi ai bai kamata ka dinga yawan zuwa gidanta ba. Gaskiya zaƙewar ta yawa. Yi over wallahi.
Ba fa zuwa gidanta nake kawai da haka kawai. Zuwan farko da ne na je ne don na kai masa ziyara. Ni ban ma taɓa tunanin cewa ma zan ganta. Kawai sai na ganta a gidan. Shi ne nake mamakin me ya kata gidan ya aka tafi. Shi yasa ka ga na ma koma. Kuma abin da ya sa ma na je na sake zuwa ma, ni abin da nake zargi shine yarinyar nan saboda na gudu na bata.
Tafiyar da na ɗin nan gani take kamar guduwa ne na batta na guje ta, shi yasa ita kuma ta ce me abin da za ta kalama shine ta auri yayana don ta kuntata mu, ni abin da na ɗauka ke.
Wannan ba haka ba ne, ƙaddara ce. Haka Allah ya nufa. Ka san ce matan mutum kabarinsa. Ba wai dan ka tafi ka bar ta ba ne yasa ta aure shi. Allah ne ya kawo abu kuma ya ƙaddara sai an yi. Amma ni ina ganin kamar bai kamata ka dinga zuwa gidanta ba. Idris, ko dai har yanzu kana son su ne? Ai tambaya ce ai. Amma to dan Allah abu guda ɗaya nake so. Kar ka kuskura ka bari yayanka ya ji wannan, ya ji abubuwan da ya faru tsakaninku da ita ta bakinka.
To, ni dai na gaya Umma.
To amma gaskiya a samu Umma a gaya mata bai kamata a ce ta furta wannan magana har yayanka ya ji ba. Saboda idan ya ji wannan abin ransa zai ɓaci, hankalinsa zai tashi, ba wani ɗan adam da zai ji wannan abin da kuka aikata kuma hankalinsa ya kwanta.
A ita Umma ya za ta gaya masa? Ai ita da bakinta ma take min togaciya, take ce min in bar maganar nan tsakanin mu, kan na bari maganar nan ta yi. Saboda ta san halinsa, idan ta gaya mai abun ba zai mai daɗi ba. Tana cewar da ba abu ne mai daɗi ba, to me amfanin mata?
Gaskiya ba daɗi. Duk wani ɗan adam in aka mai wannan abun ba zai ji daɗi ba. A yi ƙoƙari a rufe wannan zancen. Kai kuma ka jinkirta haka don Allah ka daina zuwa gidanta. Ka daina zuwa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wato magana ta gaskiya Umma, tun jiya da na zo abubuwan da kika gaggaya min, da na koma gida sai na ga wani abu da idona wanda shi ya fi komai ɗaga min hankali.
Subhanallah.
Kwana na yi ban yi bacci ba. Ina ta tunani. Yau da safe juyin duniya na yi da Safiya ta gaya min abin da na gani me yake nufi. Saboda yaron nan a gidana fa na je na tarar da shi. Irin maganganun da na ji suna yi suka fi komai tayar min da hankali lokacin da na shigo cikin gida.
Inna lillahi.
Amma yau tana gaya min cewa ita bata ma san shi ba. Umma,
Na?
maganganun da kika gaya min da abin da na gani da idona da yanda muka yi da yarinyar nan gaba ɗaya sun ci karo da juna. Shi yasa ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Nake so ki warware min. In san me ake ciki ne.
Ni ba za ka ji komai a bakina ba. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Shi da ya ƙulla shi zai zo ya warware maka duk abin da yake faruwa.
Yanzu yana ina?
Tun ɗazu ya fita. Amma bari in ɗauko waya ɗaki in kirawo maka shi ya zo ya gaya maka duk abin da yake faruwa. Wannan yaro so yake ya kashe ni kwana na bai ƙare ba. Inna lillahi wa inna. So yake ya ƙarasa ni kwana na bai ƙare ba. Wa alaikum assalam. Kana ina? Idris, duk abin da kake ka ajiye ka zo, ina son ganin ka yanzu. Ƙwarai ko yanzun nan ka zo gida. To shi kenan. Eh.
Yanzu fa a maganar da nake gaya maka, a halin yanzu da ake ciki ya fazo ya same ni a gida. Kuma na tabbata ya ji abin da nake magana.
Kai ma dama sai da na gaya maka. Tunda ka je bai kamata ce ka sake komawa gidan ba.
Yanzu dai kuma me dai mai faruwa ta riga ta faru. Yanzu me mafita?
Mafita gaskiya ka je ka ceci yayanka. Tunda ka riga ka san shi yayanka mutumin kirki ne. Abin da za ka je ko ka gaya masa abin da ya faru tsakaninku da kai da yarinyar nan ba fa yin kanta ba ne, ba ra'ayinta ba ne. Tilasta mata kai hakan ta faru saboda ka kuɓutar da shi.
Gaskiya na tabbata idan har yayana ya samu wannan labarin, tabbas sakin yarinyar nan zai yi, saboda yana da matuƙar kishi na riga na sani.
Ha, to Idris, in ya sake ta kai ba sai ka aure ta ba?
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji.
Allah dakata, bana son dogon zance. Wallahi, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Saboda kin cuce ni, kin cutar da rayuwata. Duk wannan abin da yake faruwa da ni babu wanda ya jawo min wallahi sai ke. Me kuma zaki? Wallahi ke ce wacce kika rusa min rayuwata.
Idris, tun ɗazu na ce ka zo, ba ka zo ba, ɗan uwanka ya gaji da jiran ka ya tafi.
Na'am.
To na gaya masa komai, duk abin da ake ciki ba abin da ban gaya masa ba.
Umma, ban fahimce ki ba. Kamar ya kin warware masa?
Na faɗa masa.
A'a. Haba. Amma Umma, na ga da ke muka yi maganan nan a nan. Kika ce maganan nan a rufe ta ta zauna iya ni. Kuma kin san in kika faɗa maganan nan akwai matsala. Ya aka kika gaya masa maganan?
Ai matsalar da ka jawo ta, in gaya masa ta fi komai kwanciyar hankali, domin yana cikin tashin hankali, ni ina cikin tashin hankali, ba shi da nutsuwa. Gwara in faɗa masa a je duk abin da zai faru ya faru. In ya so a gidan, in yau zai je ya sake ta ma ya je ya sake ta. In ya so in ya sake ta kai sai ka je ka aure ta.
Amma kamar ya ni in aura? Haba Umma. Yanzu kina nufin kenan shi yaya ya sake ta bayan duk bayanin da na miki, sannan kuma ni kike wa fatan aure ta, Umma?
A'a, to dama abin da kake so kenan. Ai dama illar tsalle-tsallen kenan. Ka tsalla can ka tsalla can, kuma an ce in kana abun baka yi kanka ba baka iya ba. Sai ka je ka aure ta, ku je can ku ci gaba da abin da kuka saba. Wace irin rayuwa ce wannan?
Amma dai Umma, yanzu in aka yi haka kuma an kuma kenan ai mace ta haifi mace.
To daman so kake a koma ɗin ai, shi yasa ka zo ka bankaɗe komai.
Umma, ni gaskiya ni dai ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi?
Kuma ni gaskiya wallahi shi sa nake ta gaya miki kina bambance ni da shi. Inda yadda kike kenan sai ki dinga nuna cewa shi ne na daidai, ni ba wannan ba.
Ka je can duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi. Daman illar abokanai kenan. In dai kana da abokanai da yawa, to wallahi kana cikin matsala. Shi ko da kake zancen wani shi na fi son sa kai bana son ka, ka gaya min abokanansa nawa. A rayuwa ni dai a sani na, na san iya abokanansa ƙwaya biyu ne. Amma kai abokananka sun kai 30. Kaga ko dole a cikin 30 ɗin nan sai an samu na gari, sai an samu na banza. Saboda haka dole halinku ya bambanta da shi.
Ya tabbata kenan.
Wai an wa mai dami ɗaya sata. Saboda haka sai ka je duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi, ni dai na gaya masa. Kawai wannan rigimar ta faru ta ƙare a gama ta. Hankalina ya kwanta.
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah, ina mai roƙon alfarma a gare ka da ka yafe min. Wallahi ba na aikata haka da gangan ba ne, ko don na cutar da rayuwarka ba. Na ɓoye maka wani sirri ne saboda ban san ya za in iya bayyana maka girman al'amarin ba. Tabbas, da akwai wani ɓoyayyen al'amari da ya faru kafin na yi aure. Amma wallahi ba na ɓoye maka ba ne don na cutar da kai ba. Na sirrinta hakan ne saboda ban san ta ya za in iya fara maka bayani ba.
Yanzu Safiya, tsakaninki da Allah, kin san kina da wani ɓoyayyen al'amari wanda yake sirri a gare ki. Kika ƙi ki gaya min tun kafin na aure ki. Har sai da kika bari mun yi aure. Bayan nan kin san irin matuƙar ƙaunar da nake miki, wanda na tabbata yanzu idan kika gaya min wani abu mara daɗi zan iya mutuwa a sanadin wannan al'amarin.
Wallahi ba za ka mutu ba. Ba abin da zai same ka. Saboda kai mutumin kirki ne. Kuma Allah ba zai taɓa ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Tabbas, dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa ba laifina ba ne, laifin 'yar uwata ne. Kuma na tabbata zargin da ɗan uwanka yake yi ba wani yake yi ba, wa 'yar uwata ne.
To ta yaya?
Saboda da ni da ita 'yan biyu ne. Ƙwarai. Ni da ita 'yan biyu ne masu matuƙar kamanceceniya da juna. Sai dai mun bambanta ta wajen halayya. Halayyarta da tawa kwata-kwata ba iri ɗaya ba ce. Gaskiya akwai damuwa.
Da me fa?
Akwai hidimomi da yawa a gabana saboda bikin nan ka riga ka san ya karatu, kuma na ji ka shiru, kai babu wani motsi da kai. Gashi kuma ni ina da nawa matsalolin da nake so a kashe ni.
To ai ni buƙata ta a ce me ake da buƙata sai na baya, saboda ba zan san menene ba. In ko gaya ma ai ba ni da damuwa insha Allah.
Akwai fata-fata akalla kusan guda huɗu saboda su Arabian Nights, su Fulani da su ƙauyawa duk dai ga su nan da yawa da nake so ne, kuma ni da ƙawayena ne ka sani.
To yanzu dai ni banda abin da na tanada, menene abin da kuke da buƙata na kurkusa?
Akalla 500,000.
To bari mu transfer, bari da koya ta.
Yawwa baby, na gode. Maya, daga ina kike? Na je na karɓa miki yanci. Yanci kuma? Ya sai a ce wai mutumin da zai aure ki, amma ki zauna kina mai lakwalakwa, kina mai riƙon sakai na kashi. Ni ko na je na lissafa mai dukkan wasu buƙatu da muke da shi daga ni har ke. Maya mun transfer. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan girman Allah sai da kika je kika zuba min da mutunci a gurin mutumin nan? Mutunci? Auren ki fa zai yi. Dama akwai wani ragowar mutunci ga mutumin da zai aure ka? Ai ni ina ganin tun yanzu kun yi rabin aure. Ina in kina so to in ba kya so ni sai in je in ci ba zan gabana da shi dan ina da uzurin kuɗi. Inda time ɗinki kasuwa ma zan zo in ci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, Allah, Allah ka shirye wannan yarinya ya Allah. Yanzu menene abin da ta min haka? In na je na mai bayani ma ba shi da wani amfani saboda ba zai taɓa fahimta ba, zai taɓa ɗauka ba ni bace ba. Har ma kawai in rabu da shi. Amma wallahi yarinyar nan sai kin ci gidanku. Ko da a ce yayi tarayya da wata, to wallahi sai dai ita, amma ba dai ni ba, saboda wallahi ban taɓa cutar rayuwata ba, saboda na tabbata ina da wata rayuwa a nan gaba idan na yi aure. Kuma wallahi munanan halayenta ne yasa ka ga ana ta ɓoye wasu al'amura game da ni, saboda muna tsoron kada a ce wani ya zo neman aure na, munanan halayenta ya shafe ni, a ce ko ni ce nake aikatawa saboda matuƙar tsananin kamar da muke yi da ita da juna. Amma wallahi ba wai ina ɓoye maka wasu abubuwa ba ne dangane da ni, ina ɓoye wasu al'amura ne dangane da 'yar uwata. Amma da na rasa ka, gara a ce na bayyana wannan sirrin saboda ka fi min sirrin muhimmanci a cikin rayuwata.
Amma ta ya zan iya samun tabbacin haka?
Idan ka bani dama, zan kirawo 'yar uwata, kai ma sai ka kirawo ƙaninka. Idan aka haɗu za ka fayyace waye mai gaskiya.
Kira ta. Zan kira shi. Ma kira ta.
Wa alaikum salam. Kamar ya? To shi kenan. Zan faɗa miki yanzun nan. To. Yayanka ne yake waya, ya ce ka je gida ka same shi.
Wa kenan?
Ɗan uwanka mana. Ka je yanzu ka same shi, yana son ganin ka.
Amma gani ko ni wallahi dama na san za a yi haka. Na san dole wani abu sai ya faru mara kyau. Shi yasa ban so kika yi wannan magana ba wallahi.
To ai faɗa masa shine kwanciyar hankali, ai yanzu tun da shi ya ce ka je yana son ku yi magana. In Allah ya yarda ba wata matsala. Komai zai zo da sauƙi. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya musanya mana da wannan masifa ta zame mana alkhairi. Ba komai Allah da kuma ina nan ina muku addu'a, ka ji ko? Ka tashi ka je.
Kenan bari in je.
Ba komai, ka je, ba abin da zai faru sai alkhairi insha Allahu. Ka je.
Kenan bari in je in dawo.
To shi kenan, a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Ma zan wuce mana.
Hey, ina zaka je? Wanda mu yi magana mana.
Eh, bari. Ba wai gurin ki na zo ba, ko gurin ɗan uwana na zo.
Wurin ɗan uwanka kuma? Haba malam. Ai ba inda zaka je ka iya ɓoye min, bari in gaya maka, kai ma ka riga ka sani. Har ni zaka ba wa ƙafa? Ka ɗauke ɓat? Babu inda malafarka take da ban je na duba ba amma ban ganka ba. Wanda zai ganka ma ban gan shi ba. Ni zaka yi wa haka, ni zaka ci amana?
Yanzu dai na ji.
Nan mu ai nan komai ya kankama ne ai. Mun tabbatar ai an kaɗa min zuciya. Ke kin ji yadda nake ji a raina?
Baby, wallahi ka gana min azaba yanda ya kamata, idan na ganka gabana har faɗuwa yake wallahi.
Ke ɗin ni kin san halin da na shiga? Hawan jini BP na 270.
Ko ma menene daga baya ma yi magana. Ya haƙuri, na zo gurin ɗan uwana ne kuma ni yanzu na aje makamai na.
Maganan me?
Kuma ni na daina.
Hey! Kowa ya tuba don wuya ba lada. Me ka je? Wallahi je ka dawo. Ai ina nan ras. Abin da ka tafi ka bari shi zaka dawo ka tarar. Ni ka san irin lugudan da zuciyata take in na kalle ka, saboda na kasa gane maka, ka rikice min, kuma duk yanda zan shanyo ka sai ka dinga wargaja. Dan Allah dan Allah nan gaba in abu ya faru ka dinga ƙoƙarin fahimta ba yanke hukunci ba.
Ba za ki gane ba, tsabar ƙauna ce ta sa.
Mm. Ko ba ƙauna ba.
Yawa.
Ah.
Ƙauna.
Ah. Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Sannu da zuwa ƙani. Ya kuma da tsayuwa, ka zauna mana.
A tsaya.
Kai ba dogon kallo na kira ka kai ba. Ka dai ganta, wannan matata ce. Sunanta Safiya. Kuma na san ka ci karo da Sumayya a waje. Ita ka sani. Saboda haka na kira ka ne domin ka samu amsar abin da ya dinga wahalar da mu. Ka tara mana gajiya gaba ɗaya. Saboda haka sai ka koma ga taka can.
Eh?
Eh, ka je can kuma yau da daddare insha Allah za a ɗaura muku aure.
Eh? Dawa.
Eh, da ita.
A a. Haba yaya.
Yaya me? Amma me? Kaga je ka. Kai, ya haka?
Amma yaya fi sabilillahi.
Kai, ba wani abu fi sabilillahi kenan, ku je hankalin mu zai fi kwanciya.
Eh?
Je ka. Je ka.
Au ƙani, ko magana ba.
Ke. To shifta. Duk tashin hankalin da ya ba mu sai yanzu ki wani kiransa yanzu. Kai. Wani kanki kina wannan ke biki san wannan yaron ba ne.
Babe, kar ka kashe ni.
Wannan dogon wannan nazari ta tuzi kenan. Wannan kallon ne na cutarwa, ba a buƙatar irin wannan, ƙyale shi je. Ita ce daidai da shi zai su ƙarata. Daga yau ba zai ƙara shigowa falon nan ba ma.
Saboda me?
Yaro kin san jini na nawa ya hau? 270 fa.
Zo mu je in gaya ma wani abu.
A'a.
Zo mu je mana in gaya ma wani abu. Ai ni daɗi na da gobe saurin zuwa. Dawo ka same ni. Na wawo in ji Yoruba. Ango na. Ango.
Amarya.
Ango. Ango na.
Amarya.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyade.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani?
A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.